Sunana Jamilu Idris Zara. An haife ni a wata unguwa da ake kira Zara, nan Mariri, Kumbotso Local Government. Then kuma na yi primary ɗina a nan. Sannan kuma daga nan na tafi Ɗanbatta Secondary School. So daga nan dai abubuwa suka ta ci gaba da harkokin karatu da kuma harkokin kasuwa gaba ɗaya. Wannan shi ne.
Ranka ya daɗe, kana ɗaya daga cikin mutanen da ake ji da su kuma suka ga jiya suka ga yau a wannan harka ta zoɓo da sauran kayayyaki. Shin ko kuma ya aka yi ka tsunduma ka tsinci kanka a wannan harka, kuma ka kai tsawon shekara nawa kana yi cikin?
To, ita dai wannan harka na taso na tarar da mahaifina yana yin ta. Harka ce tamu ta gida. Kin san akwai sana'ar da ake iya ta zama kamar family business haka. So na taso na tarar da shi ana yin ta a gidanmu, mahaifina da 'yan uwan mahaifina. Sannan kuma ni da fara yin kasuwa, ko in ce a tafi in je in sayi kaya in siyar, tun da abin ya faro daga farko ne, zai kai kamar shekara 30 zuwa 31 yanzu. Shi.
To kamar kamfanoni nawa ne a matsayin mallakin ka akan wannan sana'a?
To, gaskiya za su kai kamar guda uku yanzu, kuma ana ci gaba da shirye-shirye ko kuma ci gaba da tabbatar da waɗansu.
Masu kallon mu za su so su ji sunan kamfanin da kuma abubuwan aikace-aikacen da ake a ciki.
So akwai Ultimate Dynamic Resources and Commodities Limited, akwai Nanangi Agro, then kuma akwai Zara Agro Enterprises. Duka kuma kowannensu a harkoki ake yi na kayan amfanin gona. Abinda suka shafi kayayyakin da aka fi fitarwa ƙasashen waje, irin su riɗi, zoɓo, waken soya, da kuma irin su ƙaro da kuma wani abu, wani ƙaro da ake kira luban, da Turanci ana kiranshi olibanum gum. Then kuma muna yin kamar irin su citta, irin su chili pepper, duka shi ma muna yi. Muna processing ɗinsa ne to the international quality. Abin da muke yi kenan. Za mu cire komai a ciki. Muna da mashina da muke iya cire duk wani datti da wani foreign items da ba a buƙata. So abin da muke yi kenan.
To ranka ya daɗe, kamar a ina kuke samun kayan? Tunda ka yi bayanin kuna fitar da su ƙasashen ƙetare. To wajen samun su fa?
Eh, Wasu wurin samun su muna samun su daga jihohi daban-daban.
Nomawa ake ko kuma?
Akwai kamar yanzu misali riɗi, duka jihohin Arewa suna yin riɗi. Jihohin Arewa 19, ina jin waɗanda ba a riɗi ba su wuce guda biyu ba ina ga. Ba su wuce guda kai guda biyu ma, sai dai ko a ce guda ɗaya. Plateau ce kawai za ki ce ba sa yin riɗi, amma duk jihohi ko Kaduna ma suna yin riɗi. Da dai ba su yi da su da Kwara, amma yanzu suna yin riɗi. So duka jihohin Arewa ana samun riɗi, kuma duka daga ko'ina muna da wakilai da muke turawa kuɗi su kawo. Wasu kuma manoma ne waɗanda sun noma suna neman abokan kasuwanci na ƙwarai wanda ba za su cutar da su ba, su kawo su saya su biya su. Don duk wanda ya kawo mana kaya muka siya, nan take muke biyan sa, ba ma cewa sai gobe ko sai anjima.
Akwai wasu ƙalubale ko matsaloli da kuka fuskanta ko kuke cin karo da su wanda suke ci muku tuwo a ƙwarya game da wannan sana'a?
A gwamnatance ko a imo-imo?
A iku-iku ɗin, sannan kuma a gwamnatance.
To imo-imo gaskiya abin da yake ɗan damun mu bai wuce dai rashin amana ba. Wani lokacin za ka ga mutum ka aminta da shi, ka yarda da shi, ya ce maka yana da kaya, ka saya, maybe ko akwai aminci, akwai, kin san kasuwanci shi da aminci ne gaba ɗaya. Ka aminta da wane, gashi ina da kaya ton kaza, kuɗinsa kaza, ka ɗauki deposit ka bashi. So daga baya kuma, bayan ka bashi kuɗin ka zo ka tarar ba kaya.
Wani lokacin a dawo da kuɗin rabi, wani lokacin a ci kuɗin ma gaba ɗaya, ana iya irin wannan.
To ya kuke yi?
To idan an yi irin wannan, wani lokacin za ka iya ƙoƙarin ka don su dawo maka da shi. Wani kuma dama ya zo intentionally ne yana son ya cuce ka. So wannan su ne dai ƙalubale da muke fama da shi, bai wuce rashin amana ba. Amma kuma akwai mutane masu gaskiya da amana wanda in kuka yi alkawari da su, su kuma suna kawo. Wani kuma zai yi ha'inci ne, kamar su ma manoma. Kamar yanzu misali in a riɗi ne, za su iya saka maka ƙasa, ka zo ka sai kaya mai ƙasa, tun da a mashin za ka sa ka cire duka wannan ƙasar, ta zama asara. Misali ka zo ka sai ƙasa, misali let's say ana siyan ton 1 na riɗi miliyan 1.5. Ka zo ka sai trailer ɗaya, ka zo ka samu ƙasar da ta kai miliyan 2, a ton 2, kin ga asara ta miliyan 3 ta shigo. So wannan shine abin da yake faruwa.
To a gwamnatancen fa?
To a gwamnatance dai magana ce ta gwamnati ta shigo ta tallafa, musamman akwai ƙalubale na harkokin kuɗi. Duk ɗan kasuwa idan kika taɓa shi zai ce miki yana da ƙalubale na kuɗi, saboda wani lokacin za ka ga adadin abin da kake da shi, za ka zo ka ga yadda ka kai. Misali kana iya siyan tan 100, kamar yanzu misali ni ina iya siyan tan 800, tan 1000 a sati misali. So duk da dai misali kafin na gama siya ina samun kuma masu siya a hannuna, ina siya ina juyawa. To amma wani za ki ga cewar shi yana da kuma matsalolin irin waɗannan kuɗin. To kamata ya ce kamar ƙanana ƙanana a ce gwamnati tana shigowa tana taimakawa sosai. Abu na biyu shine idan kika ɗauki harkar fidda kayan ƙasashen waje, akwai cunkoso da ake samu a Legas. Ya kamata wannan shine babban ƙalubale ma da ya kamata gwamnati ta shiga ta duba, ɓata lokaci da ake yi kafin a ɗauki kayayyakin mutane a Legas. Duk port ɗin da kika sani wanda ake tura kaya ƙasashen waje a Legas, idan lokaci yayi irin na kaka, to za ki ga sun cushe. Tun misali zai iya tura kayansa wata ƙasa, maimakon ai kwana 25 kayansa su isa ko 30, sai ki ga an tafi wata 2. Kayan ka wani lokacin zai je Legas yayi kwana 30, kwana 40 ma ba a ɗauka ba. To wannan matsalolin su ne suke ɗan damun mutane gaskiya a ɓangaren export kenan. Ya kamata ace gwamnati ta duba, ta kawo tallafinta, ta ƙara taimakonta a wannan ɓangaren. Ya kasance wannan cunkoson ba a samun sa.
To ɓangaren tsadar man fetur fa bai taɓa harkokin sana'a ku ba musamman?
Yana taɓawa saboda ai transportation ai ya taɓa komai. Tunda duk harkar da za ka yi, ai harkar mu dama harka ce wadda take tana da la'akari da transport. Ana ɗauko kaya daga ƙauyuka a kawo birni, daga birni kuma a ɗauka a tafi da su ƙasashen kudu ko kuma a kai Legas inda kaya zai hau ya tafi ƙasashen waje. To dole an samu ƙare-ƙare na kuɗaɗen mota da sauransu. So wannan ya kawo ɗan sake hauhawar farashi. Amma dai da yake mu kayanmu kusan duka a waje ake kaiwa, babu kamar wani ƙorafi mai yawa ta wannan ɓangaren gaskiya.
To idan muka koma ɓangaren tsaro fa, tunda misali akwai jihohin da hanyoyinsu ake kukan ba su da kyau, akwai matsalar tsaro. Shin kun taɓa cin karo da wani abu?
Ba mu taɓa cin matsalar karo da wannan matsalar ba. Amma kuma akwai matsalolin suna damun mutane. Misali yanzu kin ga da za a iya ɗaukar kuɗi a tafi ƙauyuka a je a sayi kaya.
Na'am.
Misali jihohin da suka danganci irin su Taraba, Sokoto, Kebbi da irin su Zamfara. So kin ga da duka ana zuwa irin waɗannan guraren sayan kaya. Yanzu gaskiya ba kowa ne yake iya shiga irin waɗannan guraren a je a siyo kaya ba, kamar su fataken mu da suke siyo mana kaya kenan. Domin wani in ka shiga wani ɓangaren to ba lallai ka fito ba. Wasu kuma sun shiga sun fito da ƙyar. Saboda haka ba ma maganar wai a je a siyo kayan a wajen ba, su kansu manoman gurin yanzu ba sa yin noman da ya kamata. Saboda wannan matsalar tsaron ba a iya yin noma sosai gaskiya kamar da. Noman ya ragu kusan da za ki iya cewa kamar kusan 50% ma a wasu guraren.
To a wannan gaɓa akwai wani jan hankali da za ka yi musamman ga matsalolin tsaro?
Jan hankali bai wuce in ce dukan mu mu tashi mu ta addu'a Allah ya kawo mana ɗaukinsa da taimakonsa ba, yadda muke ta zaune a cikin Najeriya da a cikin aminci. Ko ina za ka tafi komai cikin dare za ka bi hanya ka tafi. Ko.
Sannan kowane ƙauye, komai lungu za ka je baka tunanin wani zai cutar da kai. To sai mu ta addu'a Allah ya dawo mana da wannan amincin. Allah ya dube mu duban rahama, ya yaye mana duk wannan matsalar da take damu. Duka waɗanda suke abun, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da mu kan daidai. Allah Ubangiji ya maganta su kuma ya ganar da su su daina. A samu aminci da kwanciyar hankali, ya zama duk inda za ka tafi komai dare baka tunani.
To idan muka ƙara juyawa ita kanta cikin sana'a da harkar zoɓo, riɗi da su waken suya ɗin, ya kake kallon tasirinta wajen sama wa matasa aikin yi?
Da yawa, ba zai ƙirgu ba. Da yawa gaskiya tasirinta, saboda yanzu misali kin ga a aikin riɗi kawai, daga mutumin da zan ba kuɗi ya tafi ya je ya siyo kaya da wanda zai kawo mana siya, kin ga ai sun samu aikin yi.
Gaskiya.
Haka kuma akwai leburori da suke saukewa kuma suke ɗorawa. Sannan akwai kuma masu aiki a gindin inji inda ake processing ɗin kaya. Duk idan kika haɗa waɗannan mutanen yanzu misali a kamfani ɗaya namu wannan, za ki samu aƙalla sama da mutum 300 yana cin abinci a wannan abu. Kin ga an rage wa gwamnati aiki a nan gurin, kuma kowanne biyan sa ake yi. Haka kuma idan kika tafi ɓangaren zoɓo, nan kuma mata da 'yan mata irin waɗanda wasu sun gama secondary school ɗin nan ba su tafi tafiya su samu tafiya jami'a ba, su suka fi mana aiki kuma a nan ɓangaren. Saboda za ki ga maimakon ki bar 'yarki ta tafi ko yawon talla ko wani abu, sai ki sa a barki a gaba, sai ki taho da ita, sai ki zo tana aiki a kusa da ke, in kun tashi da yamma a biya ku. Akwai matar da na sani tana iya yin aikin naira 10,000 a rana da ita da 'yarta, 'ya'yanta kai guda biyu. To irin wannan za ki zo yanzu misali idan kika tafi gidan ɓangaren kamfaninmu na zoɓo, za ki samu mata 400, 500 a rana ɗaya. Saboda idan kika ga abin da muke biya a sati nasu, wallahi sai ki riƙe baki, miliyoyin kuɗi ne da yawa. Eh, haka muke biyan su.
Tunda kullum kuke biya.
Kullum, eh, kamar su sukan ce mu bari sai bayan sati mu biya su.
Na'am.
Ba su iya daurewa su ce kullum kullum a biya su. Amma ma'aikatanmu maza.
To a ɓangaren ya kuke shin kuna ganin wannan sana'a tana kawo ci gaba musamman wajen samarwa da ita kanta ƙasa Najeriya kuɗin shiga da sauransu?
A ci gaba da yawa. Na farko dai misali duk wanda yake cikin kasuwancin ai yana ganin irin ci gaban da ake samu. Kai a matsayinka na ɗan kasuwa misali kana samun yadda za ka yi ka riƙe kanka, ka riƙe wasu ma. Kuma in kai sa'a wani lokacin jarinka zai ƙaru, da kuma yanda ake ɗauke, ake ɗiban matasa suke aiki da rage, musamman yanzu da ake fama da matsaloli na rashin tsaro da ta'addanci da kuma harkar daba mu a nan Kano. Kin ga mu duk guraren da muke da kamfanoni ma ba a wannan harkar faɗan daba. Ba a harkar ƙwacen waya, ba a komai saboda me? Matasan su suna da ayyukan da suke.
Gaskiya.
Kin gane ai? Haka kuma harkar gwamnati, idan kika tafi non-oil sector, ai magana ce ta kayan amfanin gona, su ne suka fi kawo kuɗin, sai kuma ma'adanai. Saboda haka mafi yawan harajin da gwamnati take samu idan ba a mai ba ne, to daga ɓangaren kayan amfanin gona ne. Wannan kuma sai ki je ki hira da waɗanda abin ya shafa, na san za su faɗa miki insha Allah. Eh.
Ranka ya daɗe, a ɓangaren mu na ciniki da kasuwanci, masu kallon mu za su so ka musu albishir, musamman abokan hulɗarka da waɗansu sababbi da za su ci karo da bidiyoyinka da muke tattaunawa da kai. Kan wani albishir za ka yi wa abokan cinikinka da sunan kamfaninka kamar yadda ka faɗa a baya, da abubuwan da kuke yi, da kuma lambar waya inda wani adireshi na yanar sadarwa ta zamani da za a iya samun ku kai tsaye.
To, albishir ɗin da za mu ba wa abokan hulɗarmu shine duk wanda ya kawo mana kaya muka siya, za mu siya mu biya shi. Babu maganar bashi. Kuma za mu siya kayansa a farashi mai daraja, insha Allah. Shine albishir ɗin da za mu
Za mu so ka sake faɗin sunanka da sunan kamfanin da kuma aikace-aikacen da kamfanin yake da adres da lambar waya na kamfanin.
To, sunana Jamilu Idris Zara. Sunan kamfanina Ultimate Dynamic Resources and Commodities Limited. Muna nan a nan Dakata Industrial Layout, a Industrial, Dakata Small Scale Industrial Area nan muke.
Kuna?
Muna kan titin da yake tafiya a makarantar primary ta Holborn a nan kwanar Yana sarrafa, kamar yadda na faɗa maka, riɗi, zoɓo, waken suya, citta, barkono, chili pepper da duk wani kaya da ka sani ana kaiwa ƙasashen waje. Sannan idan ka tafi harkar kayayyaki da ake yi kuma a cikin gida, muna yin harkar alkama wadda muke siyarwa da gwamnati ta iri, da kuma kamfanoni irin su Nigerian Flour Mills, su ma suna siyan alkama a hannunmu. Muna siyan musu da ita da kyakkyawan gyara, ma'ana kayan da muke siyan musu yana da is a very good quality gaskiya. Ba mu da matsala a ciki.
To me za ka albishir za ka ba wa manoma game da wannan kayayyaki da kuke siya? Duba da muna shiga yanayi na damuna yanzu.
Albishir da zan musu kawai su tafi gona su yi noma, insha Allah za a sai kayan su da daraja.
Lambar waya. Fara daga farko.
080 8555 3388.
Kuna da wani shafi na zamani ne da?
To ranka ya daɗe, saƙonka na ƙarshe da kuma fatan alherinka.
Saƙona na ƙarshe shine da Allah gwamnati ta taimaka ta duba harkar manoma, a sassauta musu wajen harkar taki. Gaskiya shi suka fi kuka da shi. Taki yana tsada ƙwarai da gaske, kuma kayan da ake nomawa baya daraja kamar a baya. Idan kika cire kayayyakin da ake fitarwa a ƙasashen waje, to sauran kaya irin su masara, dawa, gero da ake ci da sauransu, farashin nasu ana son sauƙi ya zo. To amma kuma su ma wani lokacin manoma ana duba kuma irin in sun ya kamata a ce sun ɗan samu riba ko yaya. Misali, idan kika sayi dawar manomi 25,000 ko 30,000, kin ga yayi asara. Haka ne ko ba haka ba? Domin shi taki yanzu kin ga ya kai 50,000, 60,000, haka ake sayarwa taki. To manoma suna kuka akan wannan. Idan Allah ya sa gwamnati ta rage wa taki kuɗi, kin ga ko 25,000 ko 30,000 suka samu za su ci riba. Domin misali ko da har kana siya kana cin riba, to ya kamata a ce shi kuma wanda yake nomawa shi ma yana jin daɗi yana samu. Shi ne kawai kira na gwamnati da Allah ta dubi mutanen nan manoma, ta taimaka ta rage wa taki kuɗi. Muna fatan Allah ya sa ta ji mu kuma ta ji mu da kunne na basira kuma ta tausaya. Shi ne kirana.